Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Dillalin zawarawa.
Ke! Tunda na lura ke sallama ba ita ce a gaban ki ba. Ke wani rashin mutunci ne wannan? Tun daga waje nake sallama in zo har in zauna, amma ke baki ma ke ba ta ni kike ba ko?
Wannan wanne irin abu ne za ka zo ka mun tsawa a kan fi sabilillahi?
An baki kai ma kira mama. Tashi ki je ki ɗauko faranti ki zo.
Wani abu wanda zan yi farin ciki na gano ba ƙaunar ki ka
Ya yi farin ciki ke sa ni, shi yasa gashi nan baki na har ya yi saboda farin ciki.
Daman wannan abun ka kawo? Kana ɗaga.
Ta mana, dai tsoho bai aiko ba kuma na kawo dai ai ba mu. Juye gaba ɗaya mana.
A'a, saboda me zan juye? Ni ba yanzu zan sha ba.
Ki mutu sai ki ɗauke mai yawa.
To me kake nufi? Da in ba ni ka kawo ba ne?
Riƙe wannan.
Dillalin zawarawa.
Na fito, ni zan tafi.
Kin fito tafiya zaki?
Eh.
Dan Allah, kada ki riƙa irin wannan fita unguwar kina yin dare. Duk macen arziki idan ta fita da wuri, da wuri take dawowa gidanta. Ni shine nasihar da zan miki. In kin ga dama kin ɗauka falillahi alhamdu. Ga wannan sai ki hau mashin a kai ki ɗakin ki. Wannan kuma in kin je ki ba baba, ki ce ina gaida su kafin in zo.
Shikenan.
Allah ya shirya. Saratu. Saratu, magana nake da ke.
A'a, ya za ka rinƙa mun tsawa lafiya?
Ke yin tsakani da Allah, ashe da na ce ki kai min ruwa ban ɗaki zan yi wanka, ashe baki kai min ba. Kina nan a zaune ba ma abin da ya dame ki.
Yanzu fi sabilillahi ruwan wankan ma sai na kai maka? Kuturu ne kai baka da hannu? Gaskiya ya kamata ka koyi irin abubuwan da mutane suke, ka riƙa yin komai da kanka, amma ba na so ina abu ana katse ni wallahi.
Haka kika faɗa? Wato ke to ba auro ki ne dan ki min hidima ba? Haka kika zaɓa ko? Maimakon ki zo ki yi abin da zaki samu ki shiga aljanna ki hankali kwance. A ke kin fi son ki sa waya a gaba sai abin da kika dama shi zaki. To babu komai. Duk abin da zaki lokaci ne akwai Allah.
Na ji dama akwai Allah, da ba Allah ya halicce ka.
Wata rana in aka ce ki yi da kuɗi ma baki isa ke ki yi wannan abin da yake ba. Kuma duk take-taken ki da duk manufarki da take zuciyarki ai na ƙare da ke. Kuma wallahi tallahi ba za ki sami yadda yake so a tare da ni ba dai kan biyan buƙatar ki sai dai mu tafi a haka.
Haka.
Kin kuma dai ki sa waya a gaba kina abin da kike ga dama ko? Ba komai. Akwai Allah.
Daman akwai Allah mana, da ba Allah ya yi ya halicce.
Komai mutum sai an mai kamar ƙaramin yaro, ni ba na son irin wannan rayuwa. Duk abin da nake baka ganin ƙoƙari na.
Ka fito?
Na fito. Kin gobe da zuwa kenan.
Wallahi mai gida, ni fa in ba dole ba fitan nan ma ba so nake yi.
To ni ma in ba tan ta zama dole ba, ban ga amfanin zuwa kasuwar nan ba. Wallahi da sai in zama na a gida kina kallo na ina kallon ki. Akalla mu samu kamar wata 3 ba inda nake zuwa.
Da na ji daɗi. Sai dai kuma neman ya
Kin ga sai a kasa bambance waye mijin waye mata. Ko? Ni ai wato ba ƙaramin daɗi nake ji ba. Wallahi daga ranar da aka ce na aure ki kika zo kyau kwana ɗaya da kike a gidan nan sai nake ji kamar da tirelar siminti aka ɗora min.
Da na ji daɗi wallahi.
Sai na dawo. Kin ce abin da na baki yayi yawa har kin ragu haka? To ba matsala.
Ba komai, a da lafiya.
Na gode, sai na dawo, Allah ya sa.
Har ya ƙara haɗawa.
Amarya ba ta laifi. Zan fita. Za mu fita kasuwa.
Wallahi tallahi ni har ban so gari ya waye. Saboda na ga da sassafe ɗoki kake safiya ta yi ka fita ka bani cikin gidan nan ni kaɗai.
To,
Kowace amarya yanzu ai burinta take ta zauna ta da mijinta su kai har 12 bai fita ba, amma kai 7 mai kyau in ta doka.
to, eh, to, idan yana kasuwa ko kuma in baya kasuwa.
Ka fita.
Ai ina so ki gane cewa daga lokacin da na baro shago na zauna aka kule na tattara kubobina na tattara na zuba a jaka. Tarkato uwar kuɗi na to gidana, to ina gida bana bacci. Ya kamata ki gane cewar kar ki haɗa zamana a gida da wanda cewar ba sana'a yake ba. Ni kuma ina so ki gane ƙungurmin rikakken kasurgumin ɗan kasuwa ne wanda nake kirgawa kuma mai saye da sayarwa. Saboda haka in a matsayinka na wanda Allah ya baka arziki kake ɗan kasuwa nake ɗan kasuwa, dole sai na lura da suwaye suke ƙarƙashin dukiyata, ina kula da su, ina kirgawa. Tarkace komai in ƙirga, na ware komai, na shirya komai, sannan in baro komai in taho gidana saboda ina ƙaunar matata amaryata. Amma ina so ki gane cewar idan aka tashi a shago na kule na tattara kubobi na guri guda, zan ƙirga yan ɗari yan naira dubu dubu farare daban, yan ɗari biyar biyar su ma daban, yan ɗari biyu biyu jaka jaka su ma daban, yan naira ɗari ɗari daban, sannan yan zobiya zobiya su ma har a zo kan yar Murtala naira 10, yan biyar biyar su ma sai na ware su, sai in samu jaka sai in tattara sai in danna sai in zuge zip sai in ɗauko kuɗi na sai in tafi gida.
Yanzu shi shago sai ka zauna har 12n dare baka
Wannan gaskiya ne. Duk lokacin da kika ga na yi dare, kasuwa ce ta yadda ake so. Kuma ina so ki gane cewar yanda nake da yi ƙoƙari da ƙwazo akan kasuwa ta, haka nake da ƙoƙari da ƙwazo akan gidana. Da abin da kike so ina son sa.
Duk abin da nake so?
Duk abin da kike so ina son sa.
Ka tabbatar?
Ko menene ina so wallahi.
To shikenan, yau ka zauna cikin gidan nan daga ni sai kai, ka ganni na ganka ni zaman mu.
Ban ba ba banda wannan. Banda zama a gida. Amma da abin da zaki faɗa bayan wannan zan amince. Zan je in tafi. Ke dai ki addu'a.
Kai fa ka ce yanzun nan ka ce duk abin da nake so shi ka.
A'a. Wannan gaskiya ne.
To ka zauna a gida an ganka ka ganni.
Da abin da kike so ina so. Ke ki haƙuri. Ai na ganki kin ganni. Na ganu kuma ke ma kin ganu. Amma ki ƙyale ni je kasuwa. Yanzu tana nan layin nan babban shago na ana nan an yi taron gangan ko sai na je na buɗe za a shiga shagon. Ki haƙuri sai Allah ya dawo da ni.
Ubangiji Allah ya tsare.
Yawwa, to kin ga masu wannan ɗan garbati. Yaya ɗan garbati? Ke in ku sauke iya suga za ku sauke. Ke in amarya sai Allah ya dawo da ni. Ka gane ko?
Allah Ubangiji.
Yawwa, gishiri ɓangaren sabulai. Ka ga tsaya tukunan ga
Sai 12n dare. Asuba fari mutum ya.
A hajiya, an tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Wallahi labari na ji kina ƙasa, shine na zo in gwada sa'ata. Ai na yi dai ko?
To, a hakan? Kai dan Allah ka ƙare wa kanka kallo mana.
Ka yi sa'an kakana fa, me kake nufi?
Ita rayuwa ana gina ta ne akan abin da ya kamata.
Dillalin zawarawa.
Ai duk inda babban mutum yake, shi ne yake ririta mace a matsayinta na matarsa.
Kai makaho ne ko ba ka gani ne?
Da idona.
In ka ƙare wa mutanen kan titi, matan da suke zirga-zirga a titi, ai ka san macen da ta dace da kai. Ni ban dace da kai ba, ka gane ko? Ina so ka fita daga idona na rufe, in ba haka ba wallahi sai in maka rashin mutunci.
Idan na fahimce ki, ku kun fi son mazan da za su zo masu abin hannu wanda za su wulaƙanta ku, su tafiyarsu, su ƙi kula ku. Yau ina Abuja, gobe ina Ingila, jibi ina London. Haka kuke so ko? Amma ai sai ka dubi mutumin da zai ringa baki kulawa kullum kuna tare. Shi ake so.
Kaga, dan ina bazawara ba shi yake nufin na rasa miji ba, ka gane ko? Ai macen da take ajinka ka sani, kana kallon mace ajinka ka sani, ka san ni ba ajinka bace. Yauwa. Dubawa nake ina tantancewa, ina so in zaɓi wanda ya dace da ni. Saboda ka aje a rufo mun kura da fata akuya, ka gane ko?
Wallahi wanda ya san darajar dambu shi yake yaɗo mai ya zuba masa.
Allah ko?
Allah kuwa, kar ki je garin neman mai abin duniya ki faɗa cikin kogin da na sani.
Wallahi wallahi ko a titi ka nuna ka taɓa sani na, wallahi sai na maka rashin mutunci. Kana ji na ko? Ka dubi kanka tsofai tsofai da kai, kayi sa'an kakana, ka zo yarkace yarkace da kai, zaka zo ka ce wani kana so na. To wallahi ka fita daga ido na a rufe. Ka ji na gaya maka. Ba na son rashin mutunci. Ja jikinka ka wuce ka bani guri.
Wallahi ni dai ina son ki. A kin ga. A'a. Kai. Shi yanzu namiji kenan in ba shi da kuɗi kuma shekaru suka ɗan tura yana cikin la'ila haƙula'i kenan.
Dube.
Wallahi sai na sake dawowa don kuwa ba zan bari wannan damar ta wuce ni ba.
Zawarawa ne. Dillalin zawarawa. Ya haɗa kuma ya ƙara haɗawa. Dillalin zawarawa. Ya yi haɗi kuma har ya ƙara haɗawa. Dillalin zawarawa. Wayo shi.
Ba Allah lafiya kake tsugunna a nan gurin?
Ah, ni ma na zo na gwada sa'ata ne.
Eh, ka gwada sa'ar ka kamar ya aiko ka aka yi?
Ba aiko ni aka yi ba. Kawai dai na san tun da kin gama idda na yi tunanin ba za ki zauna ba aure ba.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai zan aura kamar ka kai?
To ai abin dace ne Hajiya, kin san sai an gwada ake ganewa.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni kuma dan na gama ta gama lalacewa ta har ta kai ga haka? Shikenan kowanne in kai da Allah mutum ka ba mutane.
Hajiya, shi fa arziki kashi ne, ba wanda ya san inda yake takowa.
Ni ba da ka gani da arzikin Allah ne ibani ba rawa ne ya ban ba. Kai kuma da kake a hakan ai ba zakin Allah kai ya hana ka ba. Dan haka shi yake ban kayi shi. Fice min daga gida. In ba haka ba wallahi zan sa mai gadi ya kunto maka karnuka. Wai da ka ta ba tambaye ka. Me dalili ne ya turo ku koko kai ka ba kanka shawara da kanka ka shigo nan?
Ba wanda ya bani shawara, kawai tunani ne na ga na san za ki buƙaci auren.
Tabbas zan buƙaci aure amma ba ga irin ka ba. Dan haka ni ba irin ka nake nema ba. Za ka fice ko ba za ka fice ba?
Hajiya, ki dube ni fa matashi ne.
Ni bai ka ba. Da Allah fice ka ba mutane.
Ba matsala Hajiya, Allah ya tsananta rabo.
Ai ko rabon nan babu shi. Kuturu ma da ya ga kira baturiya haka ya ce wai Allah ya tsananta rabon kuma ya san ƙarya yake babu rabansa. Mutane shi kenan su mai da ni in kare da doki kowa sai in nemo jiki zo guna. Kai subhanallah.
Dillalin zawarawa. Yaya.
Safiya. Safiya. Ina ciki.
Fita za ka yi ne?
A Balarabe ne na ji ya min waya, yana ƙofar gida, bari in je in ji lafiya. Ga wannan 1000 ne ba yawa.
Na menene wannan, mai gida?
Yau ban sani ba ko za ki ɗan nemi wani abu ki siya haka ko ɗan irin arawa, kin san ku mata da 'yan siye siye, ko ma in za ki ƙara katin waya ne dai gashi nan kya ƙara.
Mai gida, ai katin da na sa jiya tun na 200 yana nan. Kuma 1000 da ka bani ma jiya tana nan ban taɓa ba.
To ai ni haka nake, in dai ana kyautata min ba abin da zai sa ba zan yi matata abin da ya kamata ba.
Wallahi ka karɓa, in ya so a ƙara ko kuɗin cefanen gobe ne a yi da shi.
Ikon Allah. To Ubangiji Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya miki albarka, amma dai riƙe 500 ba ku.
To mai gida, na gode, Allah ya ƙara buɗi.
Eh, ina zuwa.
A da lafiya.
Dillalin zawarawa, dillalin zawarawa.
Kai, amarya, amarya. Ai wato maganar nan ta tsuma ni. Maganar nan ta tsuma ni yau wasu ne dai. Maganar nan ta tsuma ni. Al'umma ai dole sai dai kai amarya ce. Ke dai ba ki da dama. Ba ki da dama kan. Kai. Allah miki albarka. Amarya kenan. Kuma indai akan miya ne ba ki da na biyu. Shirya miya dai kam. Kuma akwai wata magana da muka yi da sarkin noma kwanaki. Na ce Allah ya taimaki sarki, sarkin noma, duk gonar da ta kai girman gona in dai ba ta da yakuwa ko karkashi ko alayyahu ko kuɓewa, to ba ta kai gona ba. Da sarkin noma muka yi wannan magana. A amarya, akwai wani abu. Ina zuba lauma na tsaya na yi tsayi na yi cak, na duba na yi nazari na yi tunani. Ni dai na san girkin nan kamar ba nama.
Eh, daman na yi ne daga aljihuna saboda in kyautata ma in faranta maka rai.
To Allah ya saka miki da alheri.
Saboda na san kai ma'abocin son nama ne.
Wannan gaskiya ne. A yanda kika san wanda muka zauna dandali ɗaya da kura, haka nake son nama. Wani lokaci matan aure sai su rinƙa ƙetare hanyar da za ta kai su aljanna a zaman aure. Irin waɗannan a yi dabaru a rarimo nama a zubga maka shi a miya su ne hanyoyin da suke kai matar aure aljanna. Biyayyar aure.
Mai gida, na ce ba?
Amarya.
Na ce ko za ka iya min wani alƙawari guda ɗaya?
Musamman in zabga loma in ji kunne na kamar zai tsinke ya faɗo ƙar. Ni ba abin da zaki nema ban miki ba.
Ka tabbatar?
Insha Allah. Ba makawa sai na cika shi.
Yawwa.
Mm.
Daman magana ce akan ba na so ka ƙaro wata mata gidan nan. Na fi so mu zauna daga ni sai kai.
Ƙarya kike yi. Kya so na yi.
Ka ƙaro aure. Mu zauna mu biyu.
A nan A ƙarya kike kuma a nan. Ƙarya kike yi a wannan magana. Domin babu yanda za a yi dan na zabga loma na yabe ki kuma ki zo ki ɗora ni a kan layin da ba zan bi ba. Wannan hanyar da kika ɗora ni ba zan bi ta ba. Saboda kurin a'a shikenan. Daga na yabe ki ko? A kuskure ne na yabe ki. Kin yi min miya kuma na yabe ki shine kika ta nan kika bujuro. Ya zan ki karo aure? Ai duk lokacin da na gaji da wannan zaman kaddarar, ƙara aure na zan yi tunda Allah ya min wadata ina da kuɗi.
Kamar ya zaman ƙaddara?
Ina da yanda zan na gaya miki.
Zaman ƙaddara?
Zaman kaddara ce. Babu yanda za a yi dan na zo ina yabanki kuma ki zo ki ɗora ni a hanyar da ba zan
Zancen ka na cikin zuciyarka ya fito, wato kan zaman ƙaddara ka zauna kana sharɓi miya ta nama kana Ka zauna kana cin tuwo, ka rarrafe kana cin abinci na ka ce ni ce zaman ƙaddara, za ka ga ƙaddara.
zaman kaddara ne. Na yarda da wannan.
Iya idonka za ka gani.
Ni dai kar ki min rashin kunya. Kar ki min rashin kunya. A saboda na yabe ki akan girki ba zan ƙara aure ba. To nan dai ba ki gaya min daidai ba. Wannan.
Kai? Ɗan Sadau? Wanne? To, to. A'a, kaga. Da abin da ka karɓa suke rubuta. To kuma za ka karɓi kwanan shinkafa ni za ka ɗauko waya? Wanda suke gurin ba za ka gaya musu su yi maka lamuni ba? To wallahi ba za a baka ba, ba za a baka ba. Kar ka sake kirawo ni. Aikin banza. Mugu ne wannan. Ke yanzu saboda tsabar rashin tsoron Allah har ki ɗora na kan karin miki kishiya sai na yi. Sai dai mata kishiya. Wannan sa ba zan rufe in ɗaure shi a leda.
Sai ki dinga shan ta.
Wai da gaske tafiyar za ka yi?
Ai, fushin da ke ganin shi zaki jin jakana a ƙar? Tafiya zan yi. Ko da ban mamaki. Na kawo kuɗi na baki na ce fa ne. Kwana da kwanaki ki tabbatar da zai tafiya zan yi sai a yanzu na ce miƙo min jaka.
Ni fa gaskiya ba na son tafiyar nan. Kar fa ka manta yau kwana 3 fa da yin bikin mu amma a ce za ka tafi.
Haka ne kuma. Sai dai kuma a cikin kwana 3 idan Ubangiji Allah ya buɗa mana muka samu wani abu. Alhamdulillah ba za a ce ya aka yi ya aka yi ba. Kada fa ki manta ni fa ƙarƙashin Alhaji Mamuda nake. Kuma duk wani abu da ya san za a ƙaru sai ya tura mu ya ce in je. Eh, duk cikin su ne yake turawa. Ko? Wannan haka ma abun godewa Allah ne, jin daɗin ki ne. Saboda Allah. Ƙaru gashi nan. Anguriya gashi nan. Eh? Abubuwa duk ake samu. A yi ki haƙuri. Sha Allahu. Za mu je lafiya dawo lafiya, zan so maki wasu abubuwa da zan su. Sai dai in kwana 2 zan ɓullo zan dawo. Zan so maki man shanu. Bakin san shan man shanu. Eh, to, oh, a wannan kuma kika zuwa mun kayan? A'a, to sai kwana 7 ma da riga ɗaya a jiki. Dan kin ki zuwa mana kaya da yawa. To sai na dawo kenan. Me za ka miki?
Komai ma ka siyo.
Kina son agwaluma?
Eh.
Ƙawata na tausaya miki. Gaskiya wallahi baki ji daɗin aure ba. Ya za a yi daga auren har ya fara ficewa baki ke kaɗai a cikin gida? Ana aure ne domin a ji daɗi a morewa soyayya. To in haka ne ma me amfanin auren nasa don kuɗinsa? Gaskiya dole a nemi mafita.
Yanzu me mafita?
Kawo kunnen ki ki ji. Ya kika ji
Ƙawata shi yasa nake son daga kin zo wannan shawarar taki ita zan yi.
Wa mu an gaya miki ki zauna dai nan.
Wrong number.
Salamu alaikum. To.
Sannu da zuwa.
To.
Sannu da zuwa.
Sannu. Saboda na kuke kuke shan iska. Yaya aka ya na same ki lafiya ko?
Tun da ka tafi sati guda ina ta neman wayanka ta ƙi ta shiga.
Akwai dalili. Ai inda muka shiga can cikin wani daji ne. Kin gane? Babu network a wurin. Ai nan za a yi ginin kamfanin da za a yi. Shi ne muka je wurin muka.
Ɗazu ma fa sai da na kira wayanka yau ɗin nan ma bata shiga ba.
Ya bai wa Allah in mun gama daga can ba zuwa mu hau jirgi ba mu dawo gida. Ina sama ya za a ce an ta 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 ba daɗi ba daɗin ji. Eh? Yanzu na zo baki ma bani ruwa ba. Ka sha lokacin tafiya na yi. Kin ga bari je wurin Alhaji in kai masa na dawo.
Daga dawowarka ni da nake zaman jiran ka tun ɗazu.
Wai je ga Alhaji na zo.
A'a, mu dai shiga ciki mu je ka sha ruwa.
Mu je mu je mu je dai mu je. Wato muna kan tafiya wallahi.
Auren so.
Ai in gaya maka gaskiya. A kullum yomi shi yasa nake ƙara gode wa mahaliccina irin baiwa da ya bani, ya haɗa ni da miji wanda yake kula da ni. Ya Ubangiji Allah, yadda kake kula da ni ɗin nan, Allah ya ƙara buɗa maka fiye da abin da kake da shi. Ina ma a ce kowace ƴa mace ta yi dacen miji irin yadda na yi dace. Kai,
Biyu, abin da ka samu ɗin nan ka kyautata masu, sai Allah ya ƙara maka domin ka gode masa da ya baka, ka ɗaga hannu ka gode, to sai ya ƙara maka. Saboda haka yanzu wani abin da ya burge ni, kin san me? Na zo tun da na zo na zauna a gefen ki, kwalliya kike yi, kwalliya kike yi. Ba irin sauran mata ba, sai za a tafi gidan biki ko gidan suna sannan za a ɗauko atamfa ta ƙarƙashin akwati a saka a tafi a fesa turare. Ni ko gashi kin mun kwalliyar nan, saboda haka wannan kwalliyar ba zan bar ta iya nan ba. An samu canje-canje a gari, dole ne mu shiga gari mu zagaya, mu shiga kantina, mu je mu ɗan sasso wani abun ƙwallon da maƙulashe da sauransu. Shi ne aka ce na farko kyan kuɗi a gan shi a jikinka, sannan kyan kuɗi in ya kai ya kai kuɗi a gan shi a titi kana jin eh mana.
Gaskiya ne. Baby.
Hey my dear, thank you.
Za mu tafi ne?
Za mu tafi.
Ai ni ba ma sai na koma ciki ba.
To me zaki yi a ciki?
To dama da kayan kwalliyata na fito.
Amma fa dole ne, ni kin san ba na son ni kaɗai wannan kwalliyar ta ce ni kaɗai.
Eh.
Ba na son ina niƙaf ɗinki.
Ina idan na sa mayafi na babba ne, bari ka gani. Idan na ja shi, ka gani? Na rufe ko ina da ina. Ka gani? Nai masa haka.
Sai kin janwo shi, ba na son. Yabanya Allah fishe ki fari.
Auren so in aka yi za a fi so a zauna. Auren so in aka yi ba a son fitina.
Ya muna cikin ɗaki muna zaune muna hira. Kawai sai ki fito da sauri. Me aka yi miki? Haka kike yayi kyau?
Lafiya ba komai.
A'a, ba zan yi lafiya ba. Ai ba yau kika fara yi. Abubuwan fa yana cika min ciki. Haƙuri dai nake dai mu tafi lafiya lafiya da ke. Dan Allah dan Annabi wani abu da muke gaya mun gaskiya.
Ƙalau, kowa ya gyara ai ya sani.
Me haka? Eh? Na fado na kula da wannan abin da kyau. Tun da na dawo daga tafiya. Kawai sai ki ce na shigo na zo wurin ki ɓata ranki. Me aka yi miki?
Daman daman ba tafiya zan ba.
Ina za ka?
Kin san ne magana kina ɗaki, to kuma ni ina falo, nace to amarya ko ɗan hutawa ke.
Na ga fa alamun tafiya za ka yi, hanyar waje fa ka yi.
A to ai da naje ma ba fita zan ba. Kin san ni ba ƙarya zan miki ba. Ba ƙarya zan miki ba. Da abin da kike so fa ni shi nake so. Yawa shi ne dama. Allah ya taimake ki. Ni dan ɓata miki fa kwara jami'an tsaro su kama ni. Ba na so in ɓata miki.
Allah sarki, ashe haka kake so na. Kana ji ba? Fita za ka yi ko?
Eh, ya. Wannan gaskiya ne. Ya? Mashashara.
Na manta ma ashe ɗan ƙauye na aure. Baka ji me na ce ba?
Eh, to ai kin san mu bakin nawa na fi iya faɗar irin su magarya, irin su kurna, irin su aduwa, irin su taura, irin su goruba, irin su giginya.
To dakata ba, ai ba a ƙauyen kake ba, ko ka manta ne?
Wannan gaskiya ne.
Shawarma na ce maka.
Eh, amma shawarma, shawarma. Kamar za a warɓa lauma kenan. Kamar za a warɓa lauma. Ai ina jin daga a warɓa ne suka ɗauki shawarma. Na riƙe. Idan na je gurin ma na manta sai in kira ki. Zan riƙe. Idan ma na je gurin na manta sai in miki flashin. Sai in kirawo ki sai ki gaya mu. Wanne?
Yana da kyau. Da pizza.
Eh?
Pizza na ce maka.
Pizza, pizza. Ai wannan sunan dai nake jin. Pizza ko? Yawwa, pizza. Pizza daga figa aka samu wannan sunan. Figa ne aka samu aka ɗan tsakuro aka ce pizza.
Mm.
Wannan gaskiya ne. Ke so fa ba zan manta ba.
Baka ji ba.
Yawa, to wallahi tallahi ni kaina sai da ne tunanin zaki iya manta wani abu. Ya abin da kike so.
Ina telan nan nawa wanda nake bawa ɗinki?
Fashion. Telan mata.
Ka gane.
Fashion kenan. Eh, telan mata kenan.
To ina so ka biya ka karɓo min lambar shi.
Lambar wa? Ai kuma telan dan uwanku ne ko kuma kina matar aure ce ke fa ranke daɗe. To kuma kina matar aure ne ji nake ɗinki za a karɓo, me ya haɗa ki da lambar telan mata?
Sai ɗan uwana
Allah ya ƙara miki da kuma musamman shi da yake telan ki ne irin yan ɗinke ɗinken nan sai fashion. Tela to shikenan. Na Eh, wannan gaskiya ne wannan kuma saboda ɗinke ɗinke ma.
Shi da yake tela ne.
Shikenan sai Allah ya da mu. Ni dai kike min addu'a Allah ya yi mun kusan ba ni da lafiya wallahi.
Baka da lafiya?
Haka nake ji na ba ni da hankali wallahi. Na gode. Na fashion.
A'a dakata, ba mi sallama ba za ka tafi?
Eh, Yawwa, wannan gaskiya ne.
Na yi mantuwa.
To.
Da akwai wani.
Ake kowace iri ce.
Ganta da wani ɗori kamar alkyabba.
Ta tsamiya za a to da irin ta.
To ina so ka taho min da ita.
Sai na bar ki lafiya.
Wallahi kayan kwalliya na ne suka kare, shi nake so ka bani kuɗi in je in siyo.
Kadiran mamari dan adama muhayyan wake har abada baka tunanin ta gari iwaye ke baki da aiki sai ba ni kaza, zan siyo kaza, zan siyo kaza, abin nan ina ya kare, zan yi ƙunshi, zan yi kitso, zan yi anko. Dan Allah ki dinga da saurara mun ya Rasulullahi.
Wallahi kana bani mamaki. Idan ban ce ka bani ba wa zai bani? Ka manta a baya na ce ka bani kuɗi zan yi jari ka hana ni? Yanzu da ka bani kuɗin nan, ai da ka rabu da bani banin.
Zan baki jari sai ki fara yin kullisuwa.
Lisuwa kuma, me kuma gullisuwa?
Abin yara.
Yanzu baban na baka wucin nan ba? Kai yanzu baka ji kunya ba?
To ai ma kin siyo ba ki sai da gidan gidan yara suna zuwa suna saya ba. A'a, ka ji mun ce. Kuɗin ka fahimta. Kuɗin nan ba ko sa ake ba.
Ka daina kiran babu, Allah ya wadata ka da shi. Sai dai ka ce ba za ka bayar ba.
Za a san yadda za a yi, ki bari in Allah ya sa kuɗina na YouTube. Kuɗin YouTube ɗina sun an saka mun su, to zan sai in baki.
YouTube kuma?
Kin san YouTube ne? Ba ki san kuɗin YouTube ba. Kuɗin YouTube ba ma ƙasan nan ba ne. Wannan wani mu'amala ce da muke a waje. Ki bari in ya sa an saka kuɗin na to sai in baki.
Ka dai ji tsoron Allah.
Ya gidan babu dai ba da matsala. Amma kai abu ne sai.
Dan Allah. To alhamdulillah tunda na dafa abinci ka ci ka ji daɗin sa ai ni godiya ta ne. Ya ji santin ne haka?
Shukarta ka tuba kafin lokaci ya ƙure maka.
Na menene baban Nana?
Kin san lokacin da zan fita ɗazu ban ba da kuɗin cefane ba. To shine yanzu bayan na ci abincin da sai na ta akuya ta ce me muke da kuɗin cefanenki, ga kuɗin ki na baki.
Baban Nana gani gashi. Ai tsakanina da kai ba mu haka. Yanzu alhamdulillah baban Nana. Ai kuɗin da ka bani nake juya su. Ina samu daidai gwargwado. Kaga ko ba wani zance akan don baka ba da kuɗin kayan miya ba ko kayan abinci baka kawo ya min yadda nake so ba a ce wai sai ka bani kuɗin. Babu shi.
To kina cikin waɗanda za a jera a gara na Aisha. Ranar kiyama.
Allah ya sa.
Dan matar da za ta taimaka wa mijinta ba ta ko ta masa. Ya wannan mata ta burge.